Wasu daga cikin alhazan sun bayyana farin cikinsu bisa damar da suka samu ta ziyarar muhimman wuraren tarihi masu alaƙa da rayuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inda suka ce ziyarar ta ƙara musu imani da fahimtar addinin Musulunci. Wasu kuma sun bayyana burinsu na ci gaba da zama a birnin Madina na wani lokaci saboda yanayin kwanciyar hankali da kuma karamcin al'ummar birnin tun isowarsu wannan birni na Madina. Haka kuma wasu daga cikin alhazan sun bayyana cewa wa'azi da shawarwarin da malaman addini suka ba su sun shirya su yadda ya kamata domin gudanar da umra da kuma sauran ayyukan hajji.
Mai da dama da gwamnatin jiha ta turo mu tare da su, waɗanda ke faɗakar da mu, waɗanda ke cewa ga wanda za a yi, waɗanda ba su da wani aiki sai wannan dare da rana. Kuma hakikanin gaskiya suna iyayensu, shi Allah ya sani.
Malaman mu suna nan gaba, sun shige gaba, suke mana jagoranci, kuma muna biye da su, suke nuna mana duk yadda za mu. Kuma alhamdulillah muna yaba musu, sun yi iya ƙoƙarin su. Allah ya saka musu da alheri.
Alhazan sun yaba wa hukumar alhazai ta ƙasa, wato NAHCON, da gwamnatin jihar Zamfara bisa tallafi da kula da jin daɗin su domin tabbatar da gudanar da aikin hajji cikin nasara da kwanciyar hankali.
Da sun samu ne a ce a banni nan zanna in tai ga daga manzon Allah ballantana ƙoƙarin da jihar Zamfara ta muna ganin yadda aka aji kusa ga masallaci, wanda gaskiya al'amari ko gida da nake kusancin bai kai irin na wannan wuri ba. An yi hikima sosai aji alhazan Zamfara wannan wuri.
Ana sa ran jirgi na biyu da na uku na alhazan jihar Zamfara za su tashi daga Madina zuwa Makka domin gudanar da umra. Daga Madina, Zara'u Musa, labarun NTA.